Mata ce fa, matan mutum biyu, amma da ɗaya ta so ta kori ɗaya daga gidan mijin nan, sai da ta kore ta, kuma ba da gaskiya ba, saboda tana jin haushinta. Ta gaya ma mijin nan, ta ce in baya nan fita take yi tana zuwa yawo. Ya ce gaskiya ba zai yi ta haka ba. Ta ce tana fita, ya ce ba zai yi ba. Ta ce to shikenan, tun da ka ce, ai da ni ce aka ce ina fita da ka yarda. Ya ce a shi bai yin abu sai abin da ya gani zahiri, ba zai yadda ba. Ran nan kuwa ba sai kawai ta shirya makida ba. Inna kaidahunna azim. Qur'ani ne magana, ya ce inna kaidakunna azim. Da ta je ta tuna cikin buhunta na makirci, ta ɗauko ɗaya, sai da ta kore ta. Domin kawai da safe sai ta fito, kawai ta je bayan mai gidan ya fita, ta je ta yi mata sallama, ta fito suka gaggaisa lafiya lau. Ta ce na tambayi mai gida yau akwai inda za ki raka ni, kuma ya ce sai mun dawo, ya ma ba mu kuɗin mota, ya ce sai mun dawo. Na haka in kin shirya ƙarfe nawa ke ganin za mu tafi? Ta ce a ke kika shirya tafiya, ai ƙarfe za ki faɗi ƙarfe kaza. Ta ce da ƙarfe 10, kaman 10 ya yi. Ta ce mata yadda kika gani ya yi. Ta ce to ki shirya lokacin, in na fito ni ma zan shirya sai in maki magana. A matsayin an tambayi mai gida. Ita kuma Allah ya kaddara sai ta faɗa. Kawai ta ce to ba komi. Ta je ta shirya, lokaci yayi ta fito, ta ce mata fito na shiryo. Ta ce ta fito, ta yi kwalliya, ita ma ta yi kwalliya, za su tafi, za ta raka ta. Su kawo keke napep. Sai da suka je wani wuri inda ta ga dama ta shirya abinta nan, sai ta tsaye da keke napep, ta ce mata tana zuwa, bari ta fito. Ta shiga wani wuri kawai ta zagaya ta can, kawai ta dawo ta gida, ta baro ta can. Ta dawo gida, ta buga mai waya, kina ina ne? Ta ce ga ni nan kwance a ɗaki na, amma ina so ka zo gida in kana da lokaci ka ga abin da nake gaya ma. Ya ce kamar ya? Ta ce ba na ce ma matarka tana fita ba, ka ce ba ta fita, ka zo ka gani ba ta nan tun da safe ta fita. Ya taso ya zo gida, ya tarar ba ta nan. Ita kuma ta cire wannan kayan, ta mutsutsuka fuskar ta kamar ta tashi ma daga bacci, ba alaman ta je wani wuri, ta mutsutsuka gashin ta kamar sheka angulu. Ita bata je ko ina ba, tun baccin jiya bata je ko ina ba. Ya duba wannan bata nan, sai kira wayarta, ya ce tana ina? Ta ce ga tana a wuri kaza. Ya ce yana zuwa. Kawai ya hawo ya tafi. Yana zuwa ya ce me ya kawo ki nan? Ta ce ban gane me ya kawo ni nan ba. Ya aka yi kika zo nan? Dama an gaya min munafuka, to Allah ya kama ki. Ta ce tsaya tsaya, haba sai mari. In tsaya mi? Ta ce mu je gida. Ya ce mu je. Aka taho gida. Ana zuwa gida, ya ce ya shigo. Wance ya ta fito ta tashi daga bacci. Me ya faru? Ta ce inna lillahi hawla wala. Ya muka yi da ke? Ta ce ke munafuka, ya muka yi a ina? In za ki munafucin ki sai kin sa ni a ciki? Ki ji tsoron kar ki sa ni a cikin munafucin ki. Ina ruwana da ke? Wance ba ke kika ce kin tambayi mai gida ya ce mu je, ya ce, ta ce inna lillahi wa inna kaji munafuka. Wato zaki kashe auren ki, ki hada da naki kashe? Inna lillahi wa inna. Ta fara koke koke ba za a yi mata sharri. Gani akan gado na cikin ɗaki na ki ce wai kin tafi gantalinki, sannan ki zo ki ce wai ni na ce maki, na ce maki a ina? Ki ji tsoron Allah. In zaki munafuci ki kada shi ko daga nan sai ƙara mari. Daga nan sai ya shiga ibada takarda. Yau a dubu ta cika an gano. To kun ji. Ka ji malam Sani. Yanzu wa zai fitar da ita wannan in ba Allah ba? To sai an je lahira. Saboda haka in dai ka san mutane guda biyu suna faɗa da juna, to kar ka sake ka yadda da maganarsu cikin sauri, kai ma ɗaya hukunci, sai ka tsaya ka tantance.